Kai suratul Nas. A to shi kenan.
Saboda haka malam zai ba karatu insha Allah, daga nan sai lokacin da kawai malam ya tsaya insha Allah.
Insha ne dama lokacin da na ƙarshe shi ne mafi falala shi ne a
Nawa ne dai? Na buha. Yanzu shi wani ya zama kenan.
Faɗa
Na turawa 20 da. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammaci na Asabar 29 ga watan Safar, hijira 1447, wanda ya zo 23 ga watan 8, 2025. Allah cikin ikonsa ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan birni namu na tarayya Abuja, a wannan masallaci na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, domin gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Muna fata abinda za mu faɗa da abinda za mu ji, Allah ya sa masa albarka. Abinda za mu tattauna shine wato tauhidi sanyin idon musulmi. Na samu rakiya ta alaran mana da yake haguna, wanda da ba da mun dakatar da shi ba sai ya kai nasu rufe idonsa ma idan ka a ce masa ya isa haka. Tare da Honorable Mansur ɗan jami'a, wanda shine wakilin a Jega da Gwandu da Aleru a majalisar dokoki ta jihar Kano, a majalisar dokoki ta tarayya. Afuwan, na saba da Kano ne. Kuma shi Honorable Mansur, wannan alaramman nawa ɗansa ne. Sannan akwai Alhaji Saifullahi Usman Malami, wanda ɗan kasuwa ne a nan cikin garin Abuja, ga shi nan kusa da alaramma na. Shi ma ya masa addu'a, duka ya musu addu'a, Allah ya saka musu da alheri. Da kuma manyan malamai da na tara a gurin nan, da limamai da shugabanni, da kuma wanda shi ya shige gaba ya matsa lalle sai na zo ziyara wannan masallaci, shine AIG Ahmad. Ina yana ina yana kusa da ni ko? Wannan ba Allah ke masa addu'a. Yan lokacin yana sabis a Kano, yana riƙe da Zanwan, ya ba mu gudunmawa sosai. Kuma ta nan na gane ma, duk da mu taɓa yin wannan magana da shi ba, na gane cewa mutumin mu ne. Saboda haka yanzu ya gama aikinsa tsawon shekara 35 yana aikin ɗan sanda, Kuma yanzu ya gama lafiya lau, kuma gashi ya zo yana ci gaba da bada gudunmawa a wannan masallaci. Allah saka mata alheri. Akwai Imamu Gambo, ina Imamu Gambo? Wannan mutumin, Allah ba albarka malam. Wato kullum sai ya kira ni, yaya wa'azinmu, yaushe za a yi wa'azinmu, yaushe ne wa'azinmu? Nace to dai an gama wannan satin za mu zo in Allah ya yarda. Da haka malam Imam, Allah saka ma da alheri. Da yan kwamitin wannan masallaci da yan agaji, da na zo ma sai na ga ɗan agaji na wanda muka kwashe shekara 30 muna harkar zirga-zirgar wa'azi da shi, sai kuma na gan shi a nan, ɗan agaji Malam Sadi, yana daga waje ko? Yawwa, sai na gan shi a nan, na ji daɗi. Dan da na gan shi na ce wannan ɗan agaji na ne ko kwaje mai kama da shi ne aka samu Abuja? Dai shi ne ɗin ne. Da wannan ɗan agajin ku yi masa addu'a, shekarunsa kaf ya ƙare su ne akan aikin agaji. To Allah ya saka mana da alheri baki ɗayan mu. Na kasa topic ɗina, to ga ɗan agajin na ya lemo, ai masa kabbara guda ɗaya. Kai da gani ka san an sha agaji. Tauhidi sanyin idon musulmi, wannan topic na bashi wato ɓangarori guda 23. Da haka kowa ya saurara ya ji. Sannan kuma na gama zan yi tambaya ɗaya bayan ɗaya abinda na kawo, don ka abin da abina in tafi da shi. Sai na yi tambaya ɗaya bayan ɗaya. Na farko, ma'anan tauhidi lugatan. Ma'anar tauhidi ai larabci ne ko? To me ma'anarsa a tsagwaron harshen larabci? Na biyu, ma'anar tauhidi a fassarar malamai, in sun ce tauhidi me suke nufi? Sannan na uku, arkanu tauhid, menene rukunan tauhidi? Na huɗu, shuru'u kalimatit tauhid. Ita wannan kalma ta tauhidi, la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, tana da wasu sharuɗa, to menene sharuɗan nata? Sannan na biyar, a ƙasamu tauhid, nawa tauhidi ya karkasu? Sannan na shida, asasu tauhid, menene tushen tauhidi? Na bakwai, asalin tauhidi, menene asalin tauhidi? Sannan na takwas, ma'anar rububiyya wal uluhiyya wal asma'i was sifati. Malamai sukan ce tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i was sifati, to me ake nufi da wannan? Na tara, talazum tauhidul rububiyya, wato tauhidul rububiyya ya haɗe da tauhidul uluhiyya. Sannan na 10, haƙiƙatut tauhid, menene haƙiƙanin tauhidi? Sannan na 11, fadlut tauhid, menene falalar tauhidi? Na 12, kamalut tauhid, menene cikar tauhidi? Na 13, azamatu kalimatu tauhid, girman kalmar tauhidi. Na 14, barahinu tauhid, hujjojin tauhidi. Na 15, tahqiqut tauhid, tabbatar da tauhidi. Na 16, quwwatu kalimatu tauhid, ƙarfin da kalmar tauhidi take da shi. Sannan kuma wato na 17 ko, mahallin tauhid, a ina tauhidi yake zaune a cikin rayuwar ɗan adam. Sannan kuma na 19 ko, hifzut tauhid, tsare tauhidi. Sannan kuma na 20, ahalut tauhid, suwaye ma'abota tauhidi. Na 21, fiqhut tauhid, yaya za a fahimci tauhidi. Na 22, thamaratut tauhid, amfanin da tauhidi yake wa mutum a duniya da lahira. Sannan at-tauhidu fid dunya wa at-tauhidu fil akhirati, menene mutum zai ci gajiya a duniya idan ya tsaya akan kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah? Me zai samu a lahira idan ya tsaya akan kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah? Na ɗaya, tauhid kalma ce ta larabci, an samo ta daga wahada yuwahhidu tauhidan. Na manta ban gabatar da ɗanmu da muka zo da shi ba, ɗan ƙaramin Muhammad. Gashi wannan shi ma ya rako ni, ku yi masa addu'a. Allah sa ka zama babban mutum, ka zama babban malami, ka zama babban ɗan kasuwa. Kasuwanci kake so ko kuɗi? Ko malanta? Kuɗi? Ne? Malanta? Alhamdulillah. Allah ba albarka ka zama malami.
Tauhid a harshen Larabci wahada yuwahhidu tauhidan, daga wahada ne, wahada ɗaya kenan ko wahid ɗaya, ahadun ɗaya, to sai aka ce tauhid. Tauhid wahada yuwahhidu tauhidan idza ja'alta shay'a wahidan. Idan ka mai da wani abu ƙwaya ɗaya sai a ce ka kaɗaita shi. Ashe kalmar tauhidi in za mu fassara ta zuwa Hausa sai mu ce kaɗaitawa. Wanda ya ce ina kan tauhidi, ma'ana ina kan masu kaɗaita Allah da bauta. In ka ce ana karantar da tauhidi, ana karantar da fannin kaɗaita Allah da bauta. Haka babu wani karatu a duniya da ya kai fannin kaɗaita Allah da bauta. Shi yasa surar da ta zo tana magana akan kaɗaita Allah da bauta ake kiranta Suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wanda ya tsaya akan ta ake kira ya tsaya akan kalimatu tauhid, ma'ana ya tsaya akan kalmar tauhidi. Na biyu shine ma'anar kalmar tauhidi a fassarar malamai. Idan an ce tauhidi ana nufin ifradullah bima yahtassu bihi, ifradullahi bima yahtassu bihi min ar-rububiyyah wal uluhiyyah wal asma'i was sifat. Abin da ake kira tauhidi a fassarar malamai, kaɗaita Allah a cikin abin da Allah ya kaɗaita da shi na rububiyya da uluhiyya da asma'i was sifati. Su ma ukun nan za mu ji fassarar su ɗaya bayan ɗaya. Yanzu muna nufin tauhidi fannin kaɗaita Allah da bauta. A fassarar malamai, kaɗaita Allah da abin da Allah yake banta da shi shi kaɗai. To sannan na uku shine arkanut tauhid, rukunan tauhidi. Menene sai an same su ake cewa mutum yana da tauhidi? Shine sai an samu abu uku. Sai an samu ƙudurin zuci, sai an samu faɗa da baki, sai an samu aikatawa da gabbai. Idan tauhidi bai shiga ɓangare ukun nan ba, to ba za a kira mutum mai tauhidi ba. Misali, waɗanda suka ce sun yadda da Allah, sun yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da fatar baki, da abin bai je zuci ba sai Allah ya ƙaryata su. Wa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai Allah ya ce ne wa ma hum bimu'minin. Waɗanda suka ce mun yadda da Allah, mun yadda da manzon Allah, mun yadda da ranar lahira, Allah ta'ala ce ba mu'minai ba ne. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Me farkon iza ja'aka almunafiqun? Arama.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Kun ji Allah ya ce iza ja'aka almunafiquna, idan dandazon ƙungiyar munafikai suka zo, qalu su ce maka nashhadu innaka la rasulullah, mun yadda kai manzo Allah ne. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Allah ya ce ƙarya suke saboda ba a samu abin daga zuci ba. Ashe imani shine qaulun bil lisani, faɗa da baki, wa atiqadun fil jinani, da ƙudircewa a zuci, wa amalun bil arkani, da kuma aikatawa da gabai. Ai sa Annabi alaihi salatu wasallam al imanu bid'un wa sab'una shu'ba, sai ce a alaha qawlu la ilaha illallah, wa adnaha imaqatul adha an tariq, wal haya'u shu'batun min al iman. Don kada uku nan su ne misalai na wannan uku. Ai na kunya daga ina take? Aikin zuci ne. Ko zuciyar mutum take fara kudire kunya sai zama mai kunya. To kun ga an ba da misali da aikin zuci da alhaya'u min al-iman. Sannan an ba da misalin aiki da imadatul aza an dari. Kana tafiya kaga abin da za a yi tuntube a jirauni ka ɗauke shi, to sai a ce kana da imani. Sannan kuma qawlu la ilaha illallah an ba da misali da faɗa da baki. Kenan mun samo alqawlu wal amalu wal i'tiqadu daga wannan hadisi. Sannan na uku, shuruɗu kalimatu tauhid. Ita wannan kalma da muke faɗa, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, To ai tana da sharadi. In ka ce la ilaha korewa ne, illallahu tabbatarwa ne, to me ka kore, me ka tabbatar? La ilaha ba abin bauta da gaskiya, illallahu sai Allah shi kaɗai, alkawari ne kenan. To wannan alkawarin naka ba za ka karɓe shi ba sai an samu sharaɗi guda bakwai. Wa bi shurutin sab'atin qad quyyidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat fa innahu la yantafi qailuha bi nutqi illa haythu yastakmiluha. Al-ilmu wal yaqin wal qabulu wal inqiyad fadar ma aqulu was sidq wal ikhlas wal mahabba waffaqaka Allah lima ahabba. Sai kai fa'alam annahu la ilaha illa Allah. Allah ya ce ka je kai karatu a gaban malamai su koya maka waye Allah, su sanar da kai tauhidin kaɗaita Allah da bauta. Yasa ya ce fa'alam, bai ce faqul ba, sai ce fa'alam ka sani annahu la ilaha illa. Saboda haka sanin shine sharadi na farko, a samu sani, al'ilmu wal yaqinu, a samu sakankancewa, al'ilmu wal yaqinu wal qabulu, duk abin da ya zo daga Allah kuma ka yarda da shi ka karɓa. Al-ilmu wal yaqinu wal qabulu was sidqu, a samu gaskiya ba ƙarya a cikin imanin mutum. Wal ikhlasu, kai dan Allah. Al-ilmu wal yaqinu wal inqiyadu, ka miƙa wuya. Da an ce Allah ya ce ka miƙa wuya, wai sallimu taslima. An ce Allah ya ce kawai ka yarda. Fajari was sidqu wal ikhlas wal mahabba. Sannan ka so Allah, ka kadaita Allah da bauta, ka so manzon Allah, ka kadaita shi da biyayya. Shi Allah shi ake bautawa, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai koyar da bautar. Duk bautar da ba annabi ne ya koyar da ita ba to ba ta da rijista. Dole ne mai koyar da bauta shine ma'anan Muhammadun Rasulullah. Na yadda cewa wanda zai koya min yadda zan ba Allah shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙasamu tauhid, tauhidi ana cewa rububiyya, ai rububiyya ma'khuzu min ar-rabb, ar-rabb shine ake kira rububiyya. To ma'anar rabbu al-khaliqu al-maliku al-mudabbiru, mai yin halitta, mai mallaka halitta, mai gudanar da halitta shi ake kira rabbu. Ashe ba wanda ya cancanci a ce masa rabbu sai Allah. Waye halitta? Waye mallaki halitta? Waye ke juya halitta yadda ya ga dama? To shine Allah, shine rabbu. To kuma kowanne ɗaya ukun nan daga ciki da Allah ya faɗa, al-khaliqu, al-maliku, al-mudabbiru, kowace kuma aya ta zo ta yi bayanin aikin Allah a cikin ukun nan. Misali al-khaliqu, Allah ya ce ya ayyuhan nasu duriba masalun
فاستمعوا له إن الذين
tad'una min
إن الذين تدعون من دونه لن
dunillahi lan yakhluqu dhubaban
يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له.
Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la. Ya ku mutane, an buga misali ku saurara ku ji. Innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban. Waɗanda kuke kira ba Allah ba, Allah ya ce ba za su iya yin kuda ba. Wannan kuda ƙwaya ɗaya dai da ka murje shi ɗazun nan ka fesa masa shatsa ya mutu. Ƙwaya ɗaya Allah ya ce an tara duniya, masanan duniya ba za su iya ƙirƙirar kuda daga babu ba. Wala wujta ma'ulau, ko an yi taron dangi. An ce duk masana su zo a taro domin a samar da kuda. Allah ya ce na ƙalubalance su ba za su iya ba. In kuma za a yi an isa a gwada. Kun san ƙirƙira abu daga babu ba fa zai yi ba fa. A ce babu ta koma akwai, ko akwai ta yi kanta, ba mai yin wannan sai Allah. Allah ne yake mayar da babu ta zama akwai, amma ita akwai za a iya mai da ta akwai akwai kala kala. Kamar yadda mutum zai ɗauko ƙarfe ya wuƙa ya manjagara ya kaza ya kaza, ko kuma a ɗauko roba a sarrafa ta a yi kaza, ko a ɗauki ƙwan halitta a yi kaza a yi kaza, wannan duk za a iya yi tunda akwai ta samu. Amma babu ta koma akwai, ko akwai ta kanta, ba mai yin wannan sai Allah. To shine ma'anan al-khaliq. Allah ta'ala ya ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'idhaman fa kasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin.
Ba mai yin wannan matakan, kana kana mani, a mai da kai jini, a mai da kai tsoka, a mai da kai kashi, a cikin kashin a sa ɓargo, ɓargon a rufe shi da kaza, a ciki a sa kashi, kashin a lulluɓe shi da fata, a lulluɓe da nama, a sa jijiyoyi, a yi masu wayarin, a yi maka kai, a cikin kan a yi maka ƙofofi guda tara, ƙofar ido biyu, ƙofar hanci biyu, ƙofar baki ɗaya, ƙofar kunne biyu, a je can ƙasa maka ƙofofi guda biyu, ta nan kai bayan gida, ta nan kai tusa, ta nan kai fitsari, kai bawali, ka fidda mazi, ka fidda wadi. A cika ka da sinadarai iri-iri, idan ka ya fidda hawaye, hancin ka ya fidda majina, bakin ka ya fitar da miyau, jikin ka ya fitar da gumi. Ka yi sai kai bawali, shi ma ya fito. Ka fidda mazi, ka fidda wadi, ka fidda mani, ka fidda fitsari. Kuma a cikin jikinka akwai jini, akwai ruwa. Ya maka ido ka gani, ya maka hanci ka shaƙa, ya maka baki ka faɗa, ka ɗanɗana, ka ci ka sha, ya maka kunne ka ji, ya maka ƙafa kai tafiya. Ba ka aiki da fetur, ba ka aiki da giris, ba ka aiki da sola. Dan da a ce da fetur kake aiki, yadda man nan ya tsada, da sai dai a fakin ɗinka wallahi. Da yanzu kana gareji, a ce malam yaro za a yi wa'azi, ka ce wallahi ba ni da mai. Ba malam haƙuri, ba ni da mai, ga an yi fakin ɗina a gareji. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. To ba mai yin wannan sai Allah. Sai ce al-malik, kuma shi ya mallaki kowa. Da ya tashi ma sai ya ce to ko da ka ganka da mallaka, bari ka ji yadda abin ya faru. Sai Allah ya faɗi abu 11, ba mai yin su kuma sai Allah. Yace qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahari wa tulijul nahara fil layli wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Waɗannan abubuwan ba mai yin su sai Allah. Mai ba da mulki, mai karɓe mulki, mai ɗaukakawa, mai ƙasƙantarwa, mai bayarwa, mai hanawa, wanda duk alheri yana hannunsa, mai fidda rayayye daga matacce, ya fidda matacce daga rayayye, ya shigar da dare a cikin rana, ya shigar da rana a cikin dare. Wata ran dare ya fi tsawo, wata ran rana ta fi tsawo, watan kansa ya zo ɗaya, wani gurin dare ake ba rana, wani gurin rana ake ba dare, wani gurin da dare da rana amma daren ya fi tsawo, wani gurin da dare da rana amma ranar ta fi tsawo, wani gurin da dare da rana kansu ɗaya. Mai jujjuya waɗannan, sannan watar zuƙu man tasha'u bi ghairi hisab, ya ce maka arziki babu lissafi, babu iyaka. Tun da aka haife ka ya baka littafi uku, wa amara bi katab rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Saboda haka Allah ya cancanci a kadaita shi da mulki da mallaka. Maliki yawmiddin, liman al-mulku al-yawm, lillahi al-wahid al-qahhar. Wa ma adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. المدبر يدبر الأمر. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. Waɗannan ayoyi za su gaya maka waye Allah, al-khaliqu, al-maliku, al-mudabbir. Sai walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Sai sunayen Allah da sifofinsa ga sunan da yawa, amma akwai 100 ba ɗaya. In ka haddace su, ka san ma'anar su, kai aiki da su, in ka je za a buɗe maka ƙofa aljanna. Asasu tauhid shine annafai wal isbat. Tauhidi ba zai cika ba sai ka ce la ilaha, sannan ka ce illallah. Na kore kowa gabarin abauta masa sai Allah. Na kore kowa ba za a bauta masa ba sai Allah. In kana haka kake faɗa da Hausa, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ba wanda ya cancanci a bauta masa da gaskiya sai Allah. Alƙawari kake ɗauka. Kamata a ga rayuwarka ta ginu akan haka.
Shine annafai wal isbat. Sannan wato a asalin tauhid shine ifradullahi bil ibadati. Asalin tauhidi wanda annabawa duka suka zo su koya al'umma shine a kadaita Allah da bauta. Ya qaumi ibudullah wa laqad arsalna wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce bauta kawai nake so ku yi. Kuma kun yi bautan nan ba ƙara wa Allah komai za ku yi ba. In kun ƙi ba za ku cuci Allah da komai ba. Man wajada khairan falyahmadillah, man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsahu. Haqiqatu tauhid shine ar-ruju'u ila Allah zahiran wa batinan. Abinda tauhidi yake so ya mai da kai ga Allah. Komai ka jingina wa Allah. Kisa an ka samu sai ka ce alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Idan ka rasa sai ka ce alhamdulillahi ala kulli halin. Idan abu ya fi ƙarfinka sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan bala'i ya taso sai ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. In kana son kai wani abu ka ce insha Allah. In ka fara ka ce bi iznillah. Na? In an maka alheri ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. In ka ga abu ya burge ka, tabarakallahu ahsanul khaliqin. In abu ya maka rashin daɗi ka ce qadarullahi wa ma sha'a fa'al. Na'am? To wannan shine ka mai da al'amarinka duka ga Allah. Komai sai ka kira Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abu ya taso zai danne ka ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. In ƙarfi ya ƙare, dabara ta ƙare, ka ce la haula wala quwwata illa billah. In ka tashi ambaton Allah ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. To ka koma ga Allah kenan. To tauhidi asalin sa ya mai da kai zuwa ga Allah a cikin zahirinka da baɗininka. Fadalar tauhidi kuma shine samun nutsuwa a duniya da kuma shiga aljanna a lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Man qala la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda ya ce la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah dakhala aljanna. Don haka la ilaha illallah shine addinin gaba ɗaya, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamalu tauhid, menene cikar tauhidi? Shine at-taslimu lillahi fi kulli sha'ani. Ka sallama wa Allah cikin komai. Idan abu ya same ka mai daɗi, ka ce daga Allah ne. In mara daɗi ya zo, ka yi plan, ka yi tsari, sai akasin haka ya zo, sai ka ce haka Allah ya kaddara. Allah ya ce mu yi addu'a, ya ce mu dogara da shi, ko ya ce mu yadda da kaddara. To sai mu yadda da kaddara, mu yi addu'a ko mu yi riko da sababi. Ka je kasuwa don ka samu kuɗi, kai kiwo don ka samu nama, kai noma don ka samu abinci. Wannan kuma zuwa kasuwa da yin noma da kiwo sababi ne na samun arzikin. In Allah ya ga dama sai kai ta noma ba kai arzikin ba, kai ta kiwon ba kai arzikin ba, kai ta zuwa kasuwa ba kai arzikin ba. Ashe ba tsaba zuwa kasuwa ne yin arzikin ba, sababin zuwa kasuwa sababin samun arzikin ne. In Allah ya ga dama sai ya turo shi ta wata hanya ko ba wannan ba. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadra. To kun wannan shine kamalut tauhid. Azamatu kalimatu tauhid, girman kalmar tauhidi. Man kana man abin wato hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan alkiyama ta tashi aka shigar da 'yan wuta wuta, aka shigar da 'yan aljanna aljanna. To a cikin 'yan wutan akwai waɗanda ba dawama za su yi a ciki ba, laifinsu ne yawa. Sai Allah ya ce wa mala'iku ku buɗe aljanna wuta, ku fito da duk wanda ya taɓa faɗan la ilaha illallah in akwai imani a zuciyarsa ko da ƙwayar zarra ne. Kun ga wannan fim babban amfanin da kalmar tauhidi za ta yi maka. In ka cika da ita ana sa maka ran aljanna. In ka tashi da ita za ka shiga aljanna. In an same ta a littafinka ka faɗe ta da gaske, to wannan kalma za ta zama dalilin tsiranka a gurin Allah ranar alkiyama. Haka wannan shine girman da kalmar take da shi. Sannan barahinu tauhid, a ina ake ɗauko tauhidi? Me hujjar tauhidi? Alqur'ani da sunna.
Ana tabbatar da abu ta hanyoyi guda huɗu. Na farko, dalilul his, dalilin abin da muke amfani da shi ta hanyoyi guda biyar: gani da ido, ji da kunne, shaƙa da hanci, ɗanɗanawa da baki, taɓawa da hannu. Waɗannan su ne ake kira hawasul khams, hanyoyin majiyanka guda biyar: ka ji, ka gani, ka ɗanɗana, ka taɓa, ka kalla. Idon ka ce ya gani, ka taɓa, hannunka ya ce ka taɓa, ka ji, kunnen ka ya ce ka ji, ka ɗanɗana, bakin ka ya ce ya ji, ka shaƙa, hancin ka ya ce ya ji. Waɗansu ake kira his, hawas, hasatul sam, hasatul basar, har zuwa ƙarshe. Waɗannan dalilai ne da suke tabbatar maka akwai Allah. Sannan na biyu, dalilul aqali. A hankalce Allah ya baka hujja, ya ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliquna.
Am khalaqu samawati wal ard.
Bal la yuqinun. Allah ta'ala ce am khuliqu min ghairi shay'in, ko an yi su daga babu. Kaje ka tambayi duk mai ilimi, ana yin abu daga babu? Kar makalla, ana yin abu daga babu? A ce wannan abun wani ne ya yi shi daga babu? Sai Allah shi kada yake yin abu daga babu. Amma a ilimin da basirar da Allah ba mutum, baya iya mai da babu ta koma akwai. Na'am? Kuma baya iya mai da akwai ta koma babu. Misali ka ce, eh to ai ana kona itace, sai mu ce sai koma me? Gawayi. Gawayi sai koma toka. Toka kuma fa batar da ita mu gani. To tana nan da yayi, tana nan amma a cikin iska. Saboda haka Allah ta'ala ya kalubalanci mutane cewa am khuliqu min ghairi shay'in. Kaga wannan amsar ba mai yin haka sai Allah. Sai ce am humul khaliquna, ko su suka yi kansu. Akwai wani abu da za a ce shi yayi kansa da kansa? Kawai ne zo ya rena ma hankali ya ce malam, wannan butar da kake gani da ruwa a ciki, ita ta kanta da kanta, ta ɗura wa kanta ruwa. Sai ka ce a kai shi asibitin mahaukata. Saboda haka wannan abun dalili ne na hankali cewa ba zai yiwu a ce halittar nan ba mai ita ba, ko ba zai yiwu a ce halittar nan ita ta yi kanta ba. Saboda haka akwai wanda ya kenan, shine Allah. Akwai kuma dalili wanda yake na fidira, har yadda aka halice ka ɗin nan kawai, yadda aka halice ka ɗin nan kawai, a zuciyarka kana jin akwai wata fawa da in bala'i ya tashe ya same ka kake tunkarar wannan fawa don ka nemi taimako. Ko ka yarda da Allah ko baka yarda da Allah ba, wannan fawa ba za ka iya tunkuɗe ta ba, ba ka iya cire ta ba. Sai wani bala'i ya tunkaro ka, sai ka kira wani abu dole. Eh, dole sai an kira wani abu. In baka san Allah ba ka kira wani Allah, in ka san Allah ka kira Allah. Amma dai wannan abin sai ka yi wannan kira. Saboda gajiya ta ɗan adam da kasawar ɗan adam da kuma bai isa ba. Sannan Allah ya ƙa'i ce qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqina. In kun isa ku hana kanku mutuwa. Kalubale kenan. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Na'am.
Da Fir'auna zai iya.
Sosai akramaka Allah. Fir'auna la la Musa. To ai shi Fir'auna ma ta yi ana rabbukumul a'la. Sai ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi. Ban san kuna da wani Allah ba in ba ni ba. Amma Allah sai ya ƙyale shi. Ashe ya masa tanadi, ruwa zai shanye shi. Da ya biyo annabi Musa da bataliyarsa, annabi Musa aka buɗa masa ruwa ya wuce, shi ma sai ya shiga ruwan. Da Allah ya haɗe ruwan, Fir'auna bai iya ruwa ba. Ya ce shi Allah ne, amma ruwa ya cinye shi. Kuma Allah ya nuna masa ruwan nan da annabi Musa ya zo gidanka yana jariri, shi ruwan bai shanye shi ba yana jariri. Saboda me yasa ruwa bai shanye annabi Musa yana jariri ba?
Saboda da umarnin Allah aka cilla shi ruwa. Wa auhayna ila ummi Musa arama.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Ku duba wata mu'jiza ta Qur'ani, wannan ayar abu takwas ne a cikin. Abu nawa? Labari biyu, umarni biyu, hani biyu, bishara biyu. Wa auhayna ila ummi Musa, wannan me labari. An ardi'ihi, me wannan umarni. Fa iza khifti alaihi, labari. Fa alqihi fil yammi, umarni. Wala takhafi, hani. Wala tahzani, hani. Inna radduhu ilayki, bishara. Wa ja'iluhu minal mursalina, bishara. A cikin aya ɗaya abu takwas. An ba da labari biyu, an ba da umarni biyu, an ba da hani biyu, an ba da bishara biyu. Yace wa auhayna ila ummi Musa, ne wahayi wa mahaifiya Annabi Musa. An ardi'i, ki shayar da ɗanki. Amma fa iza khifti alai, in kina tsoro, fa alqihi fil yammi, jefa shi a ruwa. Wanne yafi wani tsoro? Ki shayar da shi in kina tsoro, jefa shi a ruwa. Da Allah ya ga cewa jefa a ruwan nan mai nauyi ne, sai ce wala ta khafi. Ai ni nace a jefa shi a ruwan, kake ji komai. Wala ta hazani, kake bakin cikin kin jefa ɗanki a ruwa, ba zai mutu ba. Inna nunul azamati, nunin isa, inna radduhu ilayki, zan dawo miki da shi. Sannan bayan na dawo miki da shi, wa ja'iluhu minal mursalin, yana ma cikin manzannin Allah. Tun yana jariri ana ba shi nono, aka gaya uwarsa manzan Allah ne kike shayarwa. Da haka amma uwa bayan ta jefa shi a ruwan, wa qalan li ukhtihi qussihi. Ku duba zuciyar uwa. Allah ya ce fa kake bakin ciki, kake damu, zan dawo miki da shi fa, zan mai da shi manzan Allah. Amma da aka jefa shi a ruwan, shi wasu yaki yaki bi shi bi qussihi fa basura bihi an junubin wa hum la yashkurun. Lokacin da ya isa gidan koma ta Fir'auna, first lady ta zo bakin ruwa tana shaƙatawa, sai ta hango jariri. Zabaniyawan Fir'auna suka ɗauko shi, ta ce la taqatuluhu, kar a taɓa shi, a sa an yanfa'ana a wani takhizahu walada, wannan ɗan ka a taɓa shi, za mu mai da shi ɗan mu. A first lady tana so, ai Fir'auna ma yana girmama matarsa, ya yarda ya ban mata ɗan. To saboda haka kun ga wannan wato nuna mana ƙarfin wato yadda Allah ta'ala yake tabbatar da abu, to shine muka kawo wannan. Sai dalili na shari'a. Qur'ani tun daga Fatiha zuwa Nasi, Sura 114, aya 6136, wato harufa, wato kalmomi 77,000 da ‘yan kai. Haka nan harufa 324,000 da ‘yan kai. Duka waɗannan gabaki ɗayansu hujja ne akan cewa Allah shi kaɗai cancanci abota masa. To wannan shine barahinin tauhid. Tahqiqut tauhid shine al-ma'budu wal matbu'u. La ilaha illallah tana koya mana mu bauta wa Allah shi kaɗai, Muhammadur Rasulullah tana koya mana mu ba annabi shi kaɗai. Mu bauta wa Allah shi kaɗai, mu ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ya koya mana yadda za mu bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Quwwatu kalimati tauhid. Wato ƙarfin kalmar tauhidi shine babu aikin da zai karɓa sai da ita. Komai aikin kirkin ka in baka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ba, kai aikin banza. Saboda sharaɗin karɓar aiki tauhidi. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun To dole sai da wannan tauhidin da wannan imanin ake karɓar kowane irin aiki da ikhlasi da kuma biyayya. Mahallin tauhid a zuciyarki, tauhidi a zuciyarki. Shi yasa ko baka faɗi na bakin ba, baka aikata na gaban ba, to kana da asalin na zucin. Sai a duba dalilin da yasa kake aikata na filin da kuma na gaban. Amma wannan na zuciyar shine mafi girma. Shi yasa idan aka same shi a baki babu na zuci, ko aka same shi a gabbai babu na zuci, to waɗannan ba zai amfane ka ba. Yasa malamai suka ce a tauhid, wato imani, yana da qaulun ne bil lisani, amalun bil arkani, wa i'tiqadun fil jinani, yazidu bi ta'ati wa yanqusu bil ma'siyati. Hifz tauhid. Tauhidi ana tsare shi ta hanyar nisantar shirka. Inna Allah ta'ala ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ya ce ba zan yafe wanda ya mutu yana shirka ba. Yace walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. La in asharakata la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Man yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-sama'i fataqtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Saboda shirka ita take rushe tauhidi. Shi yasa mai ahalar ya ce wa yajibu alaihi wa yajibu ala mukallafi ko tashihu, ya inganta imaninsa, ya tsare imaninsa, ya kiyaye imaninsa. To sai kuma ahlut tauhid. Ahlut tauhid annabawa da manzanni da mursalai da mutanen kirki. Wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. So tawagar guda huɗu ce. Ƙungiyoyi huɗu ne a duniya. Tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa shi ake kira al-ilmu wal amalu, masu aiki masu ilimi, masu aiki da ilimi, masu ilimi da aiki. Sai kuma masu karatu ba sa aiki, Yahudu kenan. Sai masu aiki babu karatu, Nasara kenan. Sai ba karatu ba aiki, Maguzawa kenan. Ya ka zaɓi ɗaya. Karatu ba aiki tafarkin Yahudu, aiki ba karatu tafarkin Nasara, ba karatu ba aiki tafarkin Maguzawa, karatu da aiki tafarkin annabawa. Na ƙarshen ko? In kai karatu ba kai aiki da shi ba, to ka zama Yahudu. Na akwai su da ilimi amma ba su aiki da shi. Lima taquluna ma la taf'alun?
Amruna nasa bil
Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun? Thamaratu tauhid. Amfanin tauhidi da zai haifar maka shine zaka bambance al-farqu bainal khaliq wal makhluq. Zaka gane bambanci tsakanin wanda ya halitta, afaman yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun.
Kaman la yarku afala tadhakkaru.
Yanzu mai yin halitta za a kwatanta shi da wanda baya halitta? Za a kwatanta Allah da halittarsa ko za a kwatanta halitta da Allahnsa? To asalin laifi shine ka dinga wa wani mutum kallon Allah ko ka dinga wa Allah kallon mutum. Allah in ka riƙe wannan shine asalin addini. Duk wanda kaga ya ɓace to ya ɗauki siffar Allah ne ya ba wani mutum sai yake masa abin da ake wa Allah.
Na'am.
Ko ya ɗauko siffar wani halitta ya ba Allah sai ya rena Allah. Dan da ka ba wa Allah siffar halitta sai ka rena shi. In kuma ka ba wa halitta siffar Allah sai ka ɗaga shi. Shi sa sai ka ga wani a zuciyarsa ya fi ganin girman halitta Allah akan Allah. Saboda siffofin Allah ya ɗauka ya ba wancan. Gani yake wancan ɗin zai yaye masa bala'i. Wa ke yaye bala'i? Gani yake zai amsa masa addu'a. Wa ke amsa addu'a? Amman yujibul mutarra iza da'ahu.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله.
A ilahu ma Allah qalilan ma tadhakkarun.
Qalilan ma tadhakkaru.
Babu abin bauta da gaskiya sai Allah.
Saboda haka Allah ya ce waye in kun shiga bala'i kuke daga hannu ku ce Allah mun tuba? Ka san akwai emergency. Dole ka ji Allah na daina, in ka ji wayyo Allah, ka ji Allah na tuba, ka ji Allah na daina, to mutum yana neman istigasa ne. In tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Yanzu mutum ya rikito me yake cewa? Wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah na. Wato yana neman agajin gaggawa kenan, Allah ya kawo masa ɗauki. Da aka cilla Annabi Ibrahim cikin wuta, kafin ya kai me ya ce? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya nemi aikin gaggawa, Allah ya ce ya naru kuni barda, kake kona shi, ki sanyi, saboda ya kira Allah. Allazina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin min al-fadl lam yamsashum su' wattaba'u Ridwan Allah wallahu dhu fadlin 'azim. To me ya kamata akan musulmi? Ma yajibu alal muslim shine ta'allumu tauhid. Ka je a koya maka tauhidi, wajibi ne. Ko ba kai kowane karatu ba, wajibi ne ka je makaranta. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yusluhu bihi farda ainihi. Abin da ya zama wajibi a kanka, ka fara inganta imaninka, sannan ka koyi abin da zai koya maka sallah da alwala da tsarki da wanka da haji da azumi da aure da kasuwanci, ka san halal da haram. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Baya halatta ka je ka aikata wani aiki sai ka san hukuncin Allah, shin wajibi ne ko mustahabbi ne ko haramun ne ko makaruhi ne ko ja'izi ne. Wa yas'alul ulama, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Allah ce ba fa kada uzuri, domin Allah qasama al'alam ila qismai, qismun ya'lamun wa qismun la ya'lamun. Fa wajaba 'ala alladhina ya'lamun an yu'allimu man la ya'lamun, wa wajaba 'ala alladhina la ya'lamuna an yata'allamu mimman ya'lamuna. To ba ka da uzuri. Allah ya ce duniya biyu ce, da wanda ya sani da wanda bai sani ba. To na wajabta wa wanda ya sani ya koya ma wanda bai sani ba, na wajabta wa wanda bai sani ba ya tambayi wanda ya sani. Ashe in ka ga matsala ta faru, ɗayan biyu ne, ko ba mai koyo ko ba mai koyarwa. In an buɗe majalisi a unguwarku, to in an je shiga wutan ba sa aka ci bai ka shige gaba, domin an ba an yanke maka hujja. Ka zo kana kallon waya kana ta shiririta, an buɗe majalisi ana koyar da Qur'ani, ana koyar da hadisi, ana koyar da fiqhu, ana koyar da tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baka zuwa. An baka bayan magariba, ka dawo daga aiki kuma lokacin bacci ne ba, baka da uzuri. Bayan magariba me ake yi? Baka a kasuwa, ba mu tashi daga aiki, kuma lokacin bacci ne ba, kuma lokacin cin abinci ne ba. Awa ɗayan nan da zaka ba ka zo masallaci kai karatu, wani zai gan shi a majalisa ana ta tiƙa hira. Eh, an shiga labarin ƙwallo ko labarin siyasa, wane ya kamata ya ci, wane ya kamata ya faɗi, wane ya kamata ya hau, wane ya kamata ya sauko. Kana nan zaune kana ɗora kana saukewa. Ko sai an gama bal fa, an gama bal ɗin fa, an ci an gama, ya zo da saura kaɗan, kaga da ya ɗan yi haka kaɗan ya kamata ya yi, kaga wannan shi ya ci mu, da ya ɗan kare ko ya yi gaba, ai da mun yi nasara, shi ya dawo mana. Ɗan kallo ba wanda ya fi shi ya bal. To saboda haka wannan shiriritar kaga ta cinye ma lokaci. Haka wajibi ne mutum ya je ya koyi karatu, ya san Allah, ya san manzon Allah, ya san addinin Allah. Su ne tambayoyin kabari guda uku: man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka. Ba za ka gane mahimmancin wannan karatun guda uku ba sai ranar da mala'ika ya dira a gidanku ya ce kuma kai zo ɗauka. Ni za ka gane duk wani mukami, duk wata kujera, duk wata takarda, duk wani title ya gama aiki, saura man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. In baka da wannan karatun, to kayi asara zuwa lahira. Man rabbuka, in kana da imani Allah ya taimake ka, zaka ce rabbi Allah. Wa man nabiyuka, ka ce nabiyyi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wa ma dinuka, ka ce diniyal islam. Inda za a ƙara ba ka ce, in ka ce aka ce man rabbuka, ka ce rabbi Allah, ce to mallah, man huwa Allah? Ya kai ka san Allah, bima arafta rabbak? Arabtu rabbi li alamatin kasira min ha shamsu wal qamar.
Kaga ashe al-usulus thalatha, wannan littafin kaɗai ya ishe ka ya haska maka ka san Allah, ka san manzon Allah, ka san addinin Allah, kuma duka bai wuce shafi 15 zuwa 20 ba. To sai kuma wato tauhidi a lahira. Idan mutum ya samu tauhidi a duniya, za ga yana da nitse, hayaniya da yawa ba zai shiga ba. Kuma tauhidi kaɗai shi zai haska maka ka gano duk abin da ba a ake bauta masa ba Allah ba, ba gaskiya ba ne. Saboda tauhidi zai nuna maka zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Tauhidi zai nuna maka wannan, ka gane duk abin da ake bauta ba Allah. Yanzu misali, an yi wani bakon profesa wanda ya zo daga India, kuma profesa ne a ilimin medicine, ya zo ya ma ɗalibanmu na medicine lecture domin su ƙara gogewa a ilimin likitanci. Bukin ɗinsa ma ake yi. Ashe saniya yake bauta wa shi kuma a wani. Wannan saniya dai da muke cin a zuwa mun ci ana naman saniya muka ci a kaga wa gurin mu saniya kaga nama ce, shi ko a gurin sa Allah ce. To da aka shigo da shi Najeriya, aka kai shi jihar da zai je ya aiki, sai aka biyo da shi ta kwata. An san kwata abbatuwa. To kun san sa idan mai faɗa ne, akan sa masa igiya ɗaya a gaba ɗaya a baya. Amfanin na gaban shine idan ya zai danna na baya, to sai na gaba ya ja. Amfanin na bayan in zai je ya turmushe na gaba, to sai na bayan ya ja. To sai sannan kuma ga sanduna a hannunsa na maka. Shi aka taho da shi, shi a gurinsa saniya ko sa Allah ne. In ma zai je aiki asibiti, sai ya je ya kwanta a gaban sa ɗin, san ya tattaka shi. Kuma in sa ɗin ya kashi, sai ya ɗiba ya shashafa. A kuna ganin sai da suke, sai ya shashafa kashin a jikinsa, sannan ya zo ya ɗaga jelar san ya sa kansa ya masa fitsari a ka, yana shafa a jikinsa, yana neman albarka da kashin shanu da fitsarin shanu. Kuma ga ilimin likitanci, har ya kai profesa ilimin likitanci, amma a tauhidi zero. To sai aka je lokacin an zo za a wuce da wani sa ana makarsa, sai kawai ɗaga kan nan da zai ta taga, sai ya hango sa ana makarsa, kawai sai ya suma. Direba bai sani ba, yana ta tuƙi. Sai da aka isa yadda za a yi, yawa sai ga mutum a sume. Da sai asibiti aka yi asibiti da shi, aka yi aka huɗu da shi da kyar. Sai ce shi ba zai yi wannan aikin ba. Ya a wannan ƙasar ba a da ƙungiyar kare 'yancin dabbobi? Kaji kuma ya ce dabbobi. Ya za a dinga makarsa haka? Kaji ana makarsa. Kai da kace Allah ne, kuma ake makarsa? Kuma a lokacin za a tafi da shi ne inda za a yanka shi a siyan mana da nama. Mu a namu ilimin na tauhidi, naman sa in an yi kilishi ko aka yi dambun nama ko aka yi tsire ko aka yi balangu na ko aka soya, mu mun san amfaninsa. Fatar in aka yi mana ganda, mun san amfaninta. Mun san amfanin cow tail, cow leg, cow head. Mun san tozansa, mun san amfaninsa. To amma shi da yake bai da tauhidi, wancan ilimin bai masa amfani ba. Isa Allah ce ya'lamuna zahiran min al-hayatid dunya wa hum an al-akhirati hum ghafilun. Sun san duniya sosai, amma Allah ce game da lahira sun zama gafalallu, sun gafala da lahira. Saboda tauhidi zai wayar maka da kai. In ka tafi China kana cewa China ta ci gaba, an yi ilimi a China, an yi karatu, amma mai suke bauta? A duniya kam sun ci gaba, amma in ka ji abin da suke bauta sai ka rena su. Sai ka je ka tarar da wani ƙarfi na wani matashi da aka ce bai aure ba a zaune, sai ka ga mutum ya zo ya yi haka ya kwanta masa. Kai a gurinka wannan ƙarfen yadda ake jari bolan nan. Allah ya taimake su ba a Najeriya suke bauta abin nan ba. Tunda yanzu ta kai wasu matasa suka shiga makabarta. Mun sa akwai irin allunan da ake sa Malam Shehu ya rasu rana kaza ga watan kaza, Allah ya kansa. Duk suka cire waɗannan allunan gaba. Saboda ƙarfe ne. To ka ga na ƙarfe kai Yara yan jari bola za su magani. In ko kai na gwal, to sai ka bai security dole. To kaga ashe in ba tauhidi sai ka ga mutum ya burge ka a duniyance, amma in ka zo harkar lahira da imani sai ka ga ashe mugun sakarai in ka ga abin da yake bautawa. To shi ta amfanin tauhidi ya wayan maka da kai, ya ilmantar da kai, ka gane duk ragowar halittu ne. La tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala ta'qilun. Ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Duk abin da ake bauta ba Allah ba, ba abun bauta ba ne. To sai amfanin tauhidi a lahira abu bakwai ne. Na farko, dukhulul janna. Duk mai tauhidi ya mutu akan tauhidi zai shiga aljanna. Na biyu, ru'yatir rabb, zai ga Allah. Na uku, alqurbu min Allah, zai zama kusa da Allah. Na huɗu, ridahu, zai samu yarda Allah. Sannan sama'u kalamihi, zai ji maganar Allah. Sannan alkhuludu fil janna, zai dawama cikin aljanna. Sannan at-talazzuzu bi na'imiha, zai ji daɗi a cikin aljanna. Daɗin aljanna shine ganin Allah, shine ƙarshen daɗinta. Sannan farin cikin aljanna da ba za ta ƙare ba, ba za ka ƙare ba. Dama matsala abin duniya shine ɗaya ya ƙare. Shi abin duniya biyu ba sa tafiya daidai, ko ka ƙare ko abin ya ƙare. Ita kuma lahira kai ba za ka ƙare ba, ita ma ba za ta ƙare ba. Da Allah ya kamata mu koyi tauhidi ko bai kamata mu koyi tauhidi ba? Ya kamata kowa ya je makaranta ya iya tauhidi ko bai kamata kowa ya iya tauhidi ba? Muhammadur Rasulullah. Ta'atuhu fi ma amru. Idan manzo Allah ya samu mu tashi mu yi. Wajen shina ma ana hawan zajar, idan annabi ya hana mu hannu. Wa tasdiquhu fi ma akhbar, in ya ba da labari mu yarda. Wa ibadatullahi bima shara'a, mu bauta Allah da shari'arsa. Sannan mu so shi fiye da yadda muke son kanmu da 'ya'yanmu da matanmu da dukiyarmu da duk duniya baki ɗaya. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasu ajma'ina. Mu girmama gidansa, mu girmama matansa, mu girmama 'ya'yansa, mu girmama zuriyarsa, mu girmama dankinsa, mu girmama abokansa, mu girmama garinsa, Makka da Madina, mahaifarsa da makwantarsa. Ba mu da wani gari a duniya kamar Makka da Madina. Mu girmama sunnarsa, mu girmama masu koyar da sunnarsa, mu koyi sunnarsa, mu yaɗa ta, mu aiki da ita. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kathira. Wa in tu'iuhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. فليحذر الذين يخالفون عنه أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Laccan mu dan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Kafin a ba da dama a yi tambaya, ina da tambaya biyar. Tambaya ta farko, na ce shuruɗu kalmatu tauhid abu bakwai ne. Wa zai iya kawo uku daga ciki? Na'am? Al-ilmu, al-yaqinu, al-qabul. Ai masa kabbara. Tashi tashi tashi, shigo daga nan. Zai sunanka? Malam Adam. Malama albarka Malam Adam. Tauhidi ya kasu uku. Ba zai kawo su uku. A kai kuma a kara makalla. Uluhiyya. Allahu akbar. Sunanka?
Abdul, Allah mana gafara. Shi sunansa Abdul Gaffar, wa'ana bawan wanda yake mutane gafara. To Allah ya mana gafara. Yace tauhidi akwai na kadaita Allah, shi ya halitta, shi ya mallaki halitta, shi ke gudanar da halitta. Akwai na kadaita Allah da bauta, akwai na kadaita Allah cikin sunayensa da sifofinsa. Shine qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Kun ga kun sun zo, rabbun nas shine rububiyya, malikin nas asma wa sifat, ilahin nas uluhiyya. Ga ila, ga malik, ga kuma rabbu sun zo. To sai tambaya ta uku, daga cikin amfanin tauhidi a lahira, yanzu nan na faɗi guda bakwai, wa zai faɗi biyar daga ciki? An na cire biyu. Yanzu na aka yi karatun, ga ci a baya. To bismillah. Ganin Allah, Allahu akbar. Jin daɗin aljanna, Allahu akbar. Dawwama a cikin aljanna, Allahu akbar. Na'am? Samun yarda Allah, Allahu akbar. Hudu. A ya faɗa, hadda dawama. Allahu akbar. Aljannar da ka shiga ko ba kai ba za ta ƙare ba, ita ma ba za ta ƙare ba. Don za a ce maka ji daɗi zuwa shekara kaza, to ai dole hankalin ka ya tashi. Sa shekarun shine matsala. Ashe yasa dan aljanna daɗinsa da aka ce ba a fita, amma da cewa za a yi zauna a aljanna shekara 1000, sai ka ce daga nan fa. Ko a ce ma dan wuta zauna a wuta shekara 1000, shi murna zai. Dan aljanna ce dan aljanna an ce zauna shekara 1000 zai bakin ciki, dan wuta kuma an ce shekara 1000 zai farin ciki, saboda ya san za ta kare, ya san za a je dubun. To sai aka ce kai dan aljanna ka dawwama, kai ma dan wuta ka dawwama. To sai wannan ya dawwama yana farin ciki, wannan ya dawwama yana cikin bakin ciki. To sai tambaya ta huɗu ko? Daga cikin falalar tauhidi, falalar tauhidi, na faɗi wani abu da tauhidi yake da shi na falala. Na'am. Allahu akbar. Yace daga cikin falalar tauhidi akwai samun nutsuwa da farin ciki da jin daɗi a duniya, sannan kuma akwai kyakkyawan makoma a lahira. Allahu akbar. To sai tambaya ta ƙarshe. Arkanut tauhid, rukunan tauhidi guda nawa ne? Rukunan tauhidi, rukuni na tauhidi. A'a, yanzu kai ba ne daga hannu sai kai. A ya ruwa wanda ya daga hannu ne. Eh? A waye daga? Bismillah. Aha. Akwai aikin zuciya, akwai furta da baki, akwai aiki da gabbai. Kai ku masa kambara. Ya sunan ka malamin? Muhammad bin Muktar. Allahu akbar. Gaskiya ba bin Muktar ka burge ni, wato ya tara hankalinsa. Dan karatun farko farko shi ake mantawa. To wannan shine matsala ta uku da muka tattauna, shine rukunan tauhidi, shine al-i'tiqadu fil qalbi wal qawlu bil lisani wal amalu bil arkani. Kun ga ya riƙe su da kyau. Muhammad bin Muktar, jazakumullahu khairan. To yanzu sai mu tsaya a nan. Abinda ma faɗa daidai. Eh to in an kira sallah to ni kuma sai ba ku dama ku yi tambayar, in na sani ba ku amsa, in ban sani ban ce muku ban sani. To abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, inda muka yi tuntuɓan harshe ko muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wannan masallaci Allah ya ƙara bunƙasa shi. Masu kula da wannan masallaci Allah ya saka musu da alheri, tun daga cikin shugabanni da 'yan agaji da limamai da ladanai da masu gudanar da karatuttuka a wannan masallaci, duka Allah ta'ala ya saka musu da alheri, da masu ba da dukiyarsu, da masu ba da iliminsu, da masu ba da lokacinsu, da masu saka basirarsu wajen raya wannan masallaci. Abin duk da Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa za a ma wanda ya raya masallaci, Allah ya sa su a ciki. Muna roƙon Allah afuwarsa da gafararsa da rahamarsa da jin kansa da yafiyarsa, Allah ya lulluɓe mu da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله
Mai zuwa da lafi. Kana lafiya? Alhamdulillah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Bari insha Allah.